To fa, daga ƙarshe ashe ba bidiyon tsiraicin Habiba Ɗorayi ba ne, an gano gaskiyar zance. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa ana ta cece-kuce bayan da aka gano cewar fa faifan bidiyon nan ba na Habiba Ɗorayi ba ne. To gaskiyar magana fa na wata aside ne, ko kuma dai in ce wata wadda bata shahara a masana'antar TikTok ba. To a halin yanzu fa kowa yana ta maganganu bisa wannan abu da ake ta ɗora Habiba Ɗorayi. To Habiba Ɗorayi fa sai dai ki haƙuri, domin kuwa dama haka sharrin midiya yake. To amma a halin yanzu tunda an riga da an gano gaskiya da kuma shi asalin matashin da ya zo ya wannan aika-aika, to sai dai mu ce Allah ya kyauta. To daga fari dai mun fara hango Abdul 001 inda ya fito ya tofa albarkacin bakin sa bisa wannan rikici, sannan kuma ya bankaɗo surukan ashe ba wai Habiba Ɗorayi ba ne wannan yarinya da ake ta fito da bidiyon tsiraicinta. Wata yarinya ce a site wadda ana ta binciken sunanta, kuma in an samu sunan daga baya za mu fito za mu gaya muku. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Bari saka muku faifan bidiyon sai ku gane idan ku, ko kuma dai in ce faifan bidiyon sai ku gane idan ku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Masu ganin laifin wannan yarinyar akan abin da ya faru ko? Da yawan kuwa waye ne, jahilai ne. Na ga wasu har fitowa suke suna ai laifinta ne, wa ya kai ta, me yau ya mutu wa ya dawo. Shin kun san irin kalaman da wannan bawan Allah ya yi amfani da su wajen ribatarta? Shin kun san irin lokacin da ya ɓata yana bibiyarta don ya ɓata mata rayuwarta? Kun san iya adadin lokacin da ya ɓata yana irin wannan abun? Ya kamata mu zama masu tunani. Wallahi ni namiji ne, amma wallahi ina tsoron wasu mazan. A ce bidiyon an ce ya kai shekara ɗaya. An kai shekara ɗaya da yin shi. Sai da ya bari lokacin aure wani ya zo zai aure ta, tukunna zai zo don ya ɓata mata rayuwa, ya ɓata mata image, ya ɓata mata aure. Wannan ai baƙin ciki ne, ba aure za ka yi ba. Sannan ta samu wanda zai aure ta, ka bar ta ta je ta yi aure, amma ina ka fito da hanyar da dole sai ka cutar da ita. Ya kamata mu zama masu adalci. Wasu mazan wallahi azzalumai ne ku. Muna da maza azzalumai wanda aikinsu kenan yaudarar 'yan mata da cutar da su. Wani irin tunani ne da shirme. Sannan kai kuma wanda za ka aure ta, da Allah zai sa ka ga wannan bidiyon na ko, da sai in ce ma wallahi tallahi wannan auren da za ka yi riba biyu ne. Bayan riba na raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan jihadi kai. Auren wannan yarinyar zai iya silasta ka a gidan aljanna wallahi. Maza mu ji tsoron Allah, Allah ya samu dace.
Anything wey concern this girl, I comot my hand. Halima, matan aure ai sai dai su zo su nemi ilimin jima'i a wurinki. Wa iyazu billahi. Sai da na ga style kala 12, jama'a. Aka ce min, "Salma, bai kamata ki zo ki dinga yin wannan ba, ki zo ki kalli bidiyon nan ki judging akai." Ai Halima, ba sai an ce min yar iska ba ce ke, kin saba. Ga voice note ɗinku nan da kuka yi bidiyo, yana sai kamun ku haɗu, yana sai ya ƙure miki gudu, kina sai kin ƙure mai gudu. Ke ba sa'a ba ce, ke ɗin ba ta yau ba ce. Halima, jima'i ba ta yau ba ce, ke kina budurwa. A Halima, gaskiya na fita daga harkar ki yanzu. Shi wannan yaron ma shine abin ji. Yana shago za a iya korarsa, yan uwansa sun shiga uku. Wannan in shiga muku ya aikata alfasha, ya biyo wa yar iska da ta wuce kwakwalwarsa. Ke kin fi ƙarfin kwakwalwar wannan yaron. Ina iskancin ma ke koya mai, dan an ce ma hotel din ma ke kika kama, kuma ni na yadda, na yadda. Halima, Allah ya shirye ki. Halima, Allah ya shirye ki. Ga voice note ɗinki da kike cewa abu ya kai shekara ɗaya za a sa ki za ki I'm not kill myself. You no kill yourself, Halima. You said shekarar ki nawa? How many days are you? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Jama'a, shi ya sa fa da Allah ya tashi ambatar zina, mace ya fara ambata, saboda matan su ne ta ƙadirai, su ne 'yan iska. Ki ga yarinya karama da ƙaramin shekaru, sai ƙaramin aiki, sai babban aiki. Halima, eh, where you get this idea? Style kala kala. Shi ya kamata ya dinga bokara kike bokara shi, kike lankwasa shi, kike hayewa kansa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wanda bai kalli bidiyon nan maka ya kalla. Bas kwanta.
Kuma wallahi jama'a, kun san Allah da mugunta yi wa yarinyar nan abin nan, saboda a lokacin fa tana wayyo Allah bayanta bayanta, kila kashe ta ma ya so yayi a wannan time din, bai samu dama ba. Eh, Sabida Allah, ka zo kai ta yi wa yarinya irin wannan. Kai, ina ko mijinta da ka aura mata, iya amfanin da zai yi da ita kenan wallahi. Kuma insha Allah ka rubuta ka ajiye, wannan abin da ka yi wa yar wani ko sai an yi wa yarka, in ba a yi wa yarka ba sai an yi wa kanwarka, in ba a yi wa kanwarka ba sai an yi wa wata a cikin familyn ku. Wannan rubutacciya ce, faɗar Allah ce wallahi. Duk wanda ya nagari sai ya gani wallahi, wanda ya sharri kuma sai ya yi shi, sai ya yi shi. Ku kuma mata da kuke yawon tamfal baɗeɗe, kuke zuba wa da kanku kima da mutunci akan a ruɗe ku da kalmar soyayya ko ɗan kuɗi na ƴan wani ƙalila, Allah ya shirye ku, Allah ya sa ku gane, Allah ya sa ya zama izina ga ƴan baya. Gani da wani daman an ce ya isa wani tsoron Allah.
Su dama TikToker na arewa, kana ji? Inda a ce gulma ne, kana ji? Su ainihin suka fi ba ma ƙarfi. Shi yasa abin ya baka mamaki, saboda ranar da ina jinka kana magana, ai kawai ban baka ansa ba ne saboda ban samu lokaci ba ne ba. Ina so dama zan baka ansa, dama na bari ne sai na samu lokaci, ka gani yanda zaka fahimce ni. Su TikToker na arewa, su ba uwar abin da suka iya sai munafunci, ka gane? So su ba sa neman arziki. Shi yasa zaka ga mutum TikToker ne, ka gan shi da 4 point something millions, dan arewa wai ka gan shi wai ko mota hawa wai bai da ita.
Wallahi ko mashin.
Ko mashin fa bai da ita ba.
Nace ni na ga gidan, nace a wani gida da ake rent, nace na ga gidan wani irin gida, nace a, nace ga nan jin da yake da followers, jin da yake zo ga gidan da yake zama.
Ai ba su iya neman kuɗin ba ne ba, ka gane? Yanzu yan kudu wanda suke da 1 point something followers, wallahi in ka ga yadda suke making, they are making a lot of money, na rantsi maka da girman Allah. Amma su dan arewa ba abin da suka fi ba ma gurin zama da gindin zama daga munafunci. Sai a ɗauko topic din wanda bai ji ba bai gani ba, wanda wacce bata ji ba bata gani ba, bata ba kowa ajiya ba, ita za a zo sai a dirfafa a dora ai ta magana akan ta, ai ta magana kamar an sa su, kuma ba sa su ake ba. Ga inda za su je ba su samu arziki, ka gane abin ai? Ga inda za su je su ci arziki ba su san da shi ba, kuma ka ga su sun tara uban followers, dai ka ga su a fili dukkan yana su.
Haka yanki haka sai dan hotel din ma da suke kama su abin ma kika hotel din ma ai abin mamaki.
To tab ita dan arewa, dan kudu ne zaka gan shi da 4 point something viewers, followers, kai yana da 4 point something followers, ka gan shi a mota wai Bolt ko wani abu. Wallahi ƙarya ne. Suna nan muna ta ganin su, ga sunan dai sai gida suke ta faman yi. Su kuma yan arewa sai dai an basu da uban followers din, sai halin su, an basu kuma da halin su. Kai, gaskiya an dai asara ne ko na yi ƙarya?
A baki ƙarya.
A wallahi an yi asara.
Mun gani.
Eh, to ba ci gaba, arewa ba ci gaba. Su zauna su kwantar da hankalin su, su ci arziki ma. Ni na ga misali daga kan TikTok, ku zauna ku tsaya ku ci arziki, kowa ya karu. A'a, ba za ku yi ba. Amma in dai munafunci ne, a dan arewa yayi kaza, a ai waccan ta je ta bi kawar, ai waccan ta je ta bi matar mijin kawarta, ai waccan ta je ta bi mijin kawarta, shine dai abin da suka iya yayaɗawa su ya maɗiɗi da shi, su kai shi su kawo. To ita ta bi saurayi, ta bi mijin kawarta. To ita bata san abu mai kyau ba kenan abi, ko ba za mu ga maka gaskiya ba ne? Ita kaɗai ce ta san abu mai kyau.
Gaskiya ce wannan. Gaskiya ba kat 4 million viewers.
Nisa'u, mu riƙa gaya maka gaskiya ba, kowa ba ita ne samu bai Amma kun zo kun yi ta haka, kuka zo kuka dora topic ɗin nan.
Mutum yana zuwa yana renting gida.
Abinda kuka iya kenan, amma duk wata cigaba duka su nan muna kallon su, ga su nan. Wallahi ni da muka gan shi ranar nan kamar kafa mishi kamara.
Na rantsi da Allah.
Wallahi kamar gashi nan.
Ke gani ne yana cinikin benci ma yana cewa mai benci 1.5 2000.
Ai da ka zo kana magana wai TikTok ɗin nan ba ta biya ne, nace me ya faru? Kace to ni na ga wani arewa TikToker ne yana da followers kusan 4 million point something, amma ka ga shi kare da ina kake. Nace wallahi haka suke, ai sunan suka fi auki dama, haka suke. Inda sun san da za su nemi arziki, ai wallahi ana making kuɗi a TikTok ɗin nan. They are making a lot of money on this app wallahi. Arewa ba, arewa dai ya kamata mu farka, eh, ya kamata mu farka. Jama'a, na gode, na baku lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Eh, ni ce dai kamar kullum taku, the one and only real good girl, eh mana, amanar Hadiza Gabon.
Barkanmu da dawowa masu sauraron mu. Kun ga dai yadda a halin yanzu fa ana ta cece kuce, ko kuma dai in ce gaskiyar zance ta fito, ashe ba faifan bidiyon Habiba Ɗorayi ba ne. Yanzu a halin yanzu fa hankalin kowa ya koma kan Habiba Ɗorayi a da, to amma a halin yanzu fa an riga da an gano wannan fayafayen bidiyoyi na tsaraici ba na Habiba Ɗorayi ba ne, na wata yarinya ne 'yar asalin jihar Katsina. To masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.